Gobarar Singa ta bar baya da ƙura. Haka mutane ke kallon abin da ya faru a jihar Kano na mummunar gobara ta Singa. Shine gobarar ta tafi ta bar dubban mutane a cikin matsaloli. Yayin da kawuna ke ci gaba da rabuwa wajen fahimta game da abin da ya faru. Kamar da muka yi muku tsokaci a baya, wasu na kallon abin da ya faru ɗin kai tsaye ma suna kallon shi a matsayin abin farin ciki. Domin kuwa suna ganin wato kamar 'yan kasuwar ba sa fidda zakka ne ko kuwa sun uzurawa al'umma ne a watan Ramadana. Hakika yin farin ciki da hakan da nuna jin daɗi, wannan ya saɓawa ɗabi'a ta mumini. Sannan alaƙanta hakan kai tsaye da cewa dalilin rashin fitar da zakka ne ko rashin wato dalilin uzura mutane da suke a watan Ramadana ne, wannan akan kansa shishigi ne ga hurumin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai dai abin da ya fi kyau a ce shine abin da muka sha faɗi. Allah zai iya jarrabar su ta dalilin ƙin fidda zakka idan ba sa yi. Sannan Allah zai iya jarrabar su ta dalilin uzurawa mutane a watan Ramadana, wato ta hanyar tashin kayayyaki. Wannan abu ne mai yiwuwa Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da irin wannan ibtila'i. Domin tuni Allah ya riga ya tabbatar mana cikin Alkur'ani, ya tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a sunna, yana daga cikin sababba na musibu shine zunuban bawa, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Mafi yawan musibun da suke samun ku daga abin da hannayenku suka aikata ne. Allah na yafe abubuwa da yawa. Allah ya ba mu labarin wato ashabul janna, ma'abuta wato gona waɗanda suka lashi takobin yin rowa, kuma Allah ya aika mala'iku. Allah ce fadafa alaiha ta'ifatun min rabbika fa asbahat kasarim. Haka Allah ya jarrabe su bayan wato lasa takobin yin rowa aka halaka ita wannan gona. Wannan abu ne mai sauƙi Allah ya jarrabe su. Haka zalika wanda yake a cikin Suratul Kahfi, wanda ɗin nan ya riƙa yi wa ɗan uwansa muhawara, suna muhawara akan wato ni'imar da Allah ya masa na ganin gonarsa ta cika ta yi daidai, ya riƙa cewa ma adhunnu an da hadhihi abada wala in ridtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Duk waɗannan suna cikin nusus da za su tabbatar maka da cewa Allah na iya jarraban mutane ta dalilin wani zunubin su, ko dalilin ƙin taimakon wanda ya kamata a taimaka, ko dalilin ƙin fidda zakka, ko kuma yin alfahari da takama da tutiya akan bayi da abin da Allah ya hore maka. Ala halin na yi wannan shimfiɗa ne duba da yanayin yanda ainihin wato gobarar Singa ta bar baya da ƙura. Baya da ƙuran ya haɗa da cece kuce daga ɓangarorin mutane da dama kamar da muka ambata a yanzu. Haka zalika ya haɗa da yanayin da su 'yan kasuwar suka tsinci kansu na mawuyancin hali tsakanin sukar masu suka da tuhumar cewa ba sa ba da zakka ne, da kuma raɗaɗin musibar halin da suka tsinci kansu na asarar dukiyoyinsu. Da yawa daga cikinsu jarinsu ya tafi. Jarinsu ya tafi ilal abad, tafiyar da babu dawowa, sai dai wani iko na Allah Subhanahu wa ta'ala. Wani mutum ya bayyana wanda aka nuna hotonsa a yau, kusan hotonsa na yawo a 'yan awannin nan na ƙarshe, cewa ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwar Singa wanda wannan gobara ta ritsa da su, yana da ƙaton kanti amma ƙarshe ya rasa komai, yanzu ya dawo ya sake kafa sabon wato kasuwanci daga farko ta hanyar wato yin tireda. Wannan shine wannan bawan Allah kamar yadda hotonsa ya nuna. Kuma wannan shine abin da aka san jajircewar maza jarumai 'yan kasuwa waɗanda suke da tarihin kafa wato kasuwanci mai girma a duniya. Tun farko dama da ƙaramar sana'a suke farawa sai ga abin ya girmama. Wato mutumin da yake mai hankali, mai kaifin tunani, haziki, mai dabara shine wanda idan wani tsautsayi ya maido da shi baya, baya cewa na daina, zai ƙara jajircewa ne, domin duk wanda ya jajirce ya ƙara jajircewa, Allah yakan ba shi nasara. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mayar musu da arzikinsu ya kuma kiyaye sake faruwar ita wannan musiba. Malam Abu Khadija, Sheikh Suleiman Abu Khadija ya yi tsokaci game da wannan gobara, inda ya kira ga gwamnati da ta duba lamarin waɗannan mutane, haka zalika hamshaƙan masu kuɗi su duba lamarin waɗannan bayan Allah su ba su tallafi. Ko da yake tuni tallafi ya gabata cewa an ba su naira biliyan 5 daga ɓangaren shugaban ƙasa, haka zalika dai da total an ce sun sami aƙalla naira biliyan 8, wanda hakan ke nuni da cewa sun sami tallafi. Sai dai har yanzu ana ganin kamar wannan tallafi bai zama dole ya je hannun duk wanda ya cancanta ba, dole sai an bi diddigi. Sannan yawan jama'ar ya sa ana ganin wato tunda gobara ce da ta haɗa da dole za a maida asarori ga waɗanda suka rasa kayayyaki, to gine-ginen wajen. Dole za a yi amfani da wannan kuɗaɗe wajen gyara gine-ginen gurin da dawo da su yanda suke, duk da yake gwamnati ita ya kamata ta ɗauki gabaran wannan ba tare da duba da abin da ta ba su ba. Ala ayyi halin, Malam Abu Khadija ya yi kira zuwa ga hamshaƙai da gwamnati da a ƙara taimaka waɗannan mutane, domin da yawa daga cikinsu dalilin wannan jarabawa.
Wato arzikinsu ya tafi tafiyar da babu dawowa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku takaitaccen jawabin malam wanda ya a cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 4.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina jajanta wa 'yan uwa da suka yi asarar dukiya mai yawa, suka yi asarar shaguna cikin kasuwar Singa da ke garin Kano. Allah Maɗaukakin sarki ya maida musu alkhairin abin da suka rasa. Hakika tabbas an yi asarar dukiyoyi masu yawa. Zukata sun raunana saboda irin wannan girman asara da aka yi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maida wa dukkan wanda ya rasa wani abu daga cikin dukiyarsa, Allah ya maida masa mafi alkhairin wannan. Allah ba su haƙuri da danganan wannan rashi, Allah ba su ikon cin jarrabawa. A ta ɓangare na biyu, ina kira ga gwamnati da kuma manya-manyan masu kamfanoni kamar Alhaji Aliko Dangote da kuma Alhaji Abdulsamad Mai Buwa kenan, da wasu daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a ƙasar Najeriya ko in ce a Afirka baki ɗaya. A ƙashin gaskiya wannan asara ne babba da aka yi. Kirana a gare su shine su waiwaye wannan kasuwa, su waiwaye waɗannan al'umma da suka yi wannan asara, a yi dukkan mai yiwuwa wajen tallafa musu da taimakawa musu. Ni akwai waɗanda iya ƙarshen ma'ana abin da suka mallaka kenan, daga nan sun karye har abada. Cikin wannan gobara za ku ga wani da cinikin da ya yi da dukiyarsa gabaki ɗaya sun ƙone, ya rasa komai don bai samu tallafi ba a gwamnatance da kuma waɗannan manyan kamfanoni. Shikenan kila kasuwa fa sai dai ya kalla, ya yi kallo, ya zama ɗan kallo kawai. Akwai buƙatar, tunda ƙwararru ne, sun san harkan kasuwa, sun san harkan saya da sayarwa, bai kamata a ƙyale su daga jaje kawai shikenan. Gwamnatin tarayya ta yi dukkan mai yiwuwa ganin ta tallafe su, ta ƙarfafe su, su ci gaba da harkan kasuwa, su samu su farfaɗo. Waɗannan manyan 'yan kasuwa da na faɗa wanda muke da su, ba ma maganan Najeriya ba, Afirka ma ana ji da su, su yi dukkan mai yiwuwa wajen tallafa waɗannan bayin Allah, musamman ga wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda insha Allah zuwa gobe za mu shige cikinsa, ko in ce daga yanzu ma wannan dare muna cikin daren Ramadan. Ku yi ƙoƙari ku yi aikin lada wajen faranta waɗannan bayin Allah. Suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da wasu, suna riƙe da wasu marayu, wasu akwai iyaye ma raunana waɗanda tsufa ya kama su, akwai talakawa da suke tallafa, suke taimakawa. To an waye gari su ma yanzu sun faɗa cikin jarrabawa, suna buƙatar taimako. Mutum ɗaya a cikin kasuwan Singa, sai Allah ya fi sani adadin dubbannin mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashinsa. Rushewansa, rushewan waɗannan dubbannin mutane. Wannan shi ya kai hankali na ga kira zuwa ga gwamnati da kuma waɗannan manya-manyan 'yan kasuwa da suke da kamfanoni da a kawo ɗaukewa wannan al'umma, a tallafe su, a ɗaga su, tunda gabaki ɗaya kasuwan Singa abu ne, location ne wanda ke sananne a cikin garin Kano, kuma kowane shago ko kowane store an san mamallakin wannan. Haka ba abu ne mai wahala ba tattaro kawunan waɗannan al'umma da suka yi asara, a rage musu raɗaɗi. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya kawo musu mafita, kuma Allah ya sa saƙon nan isa zuwa ga waɗanda su tallafa su taimake su. Allah ya yi mana, Allah ya taimake mu, Allah ya sa muna daga cikin bayi waɗanda za a ‘yanta daga wuta zuwa aljanna. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Wannan wata da muka shige cikinsa, wanda za mu tashi gobe 1 ga wata, Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban Malam Abu Khadija yana mai nasiha tare da kira ga a duba lamarin waɗannan mutane. Hakika wannan abu da ya kira abu ne mai kyau, kuma duk wanda ya tashi kafaɗar wani wanda ya shiga mawuyancin hali, shi ma Allah zai tashi kafaɗarsa. Yana ɗaya daga cikin abin da a kullum muke gaya wa mutane su fahimta. Sunnonin Ubangiji subhanahu wataala a cikin ƙaddara suna da alaƙa da ayyukan mutane galiban. Galibi nasarar wani da faɗuwarsa suna da alaƙa da wato ayyukansa da suka gabata galibi. Mutane da yawa ba su da masaniyar cewa wato wani yana wato ƙaddararsa wacce aka rubuta masa.
Wata baƙar ƙaddara da Allah ya rubuta za ta same shi, galibi takan zo ta wuce ba tare da ya san ta same shi ba. Misali, akwai wanda za a ƙaddara a cikin ƙaddararsa, za a rubuta cewa a shekara ta kaza, wata kaza na kaza, rana ta kaza, abu kaza na bala'i iri kaza zai same shi. Wataƙila nakasa ce, wataƙila karayar arziki ce, wataƙila wata mummunar asara ce da sauran matsaloli waɗanda Allah zai iya afko masa da su, an riga an rubuta. Ba mamaki kuma shekarar ta zo ta wuce lami lafiya, bai ga komai ya same shi ba. Amma da za a yaye masa allon ƙaddararsa, da ya gano wannan ƙaddara ɗin. Ranar watan ya wuce, ranar ta wuce, ba abin da ya same shi. Inda a ce za a yaye masa labulen gaibu, ta yiwu ya gano wato wani mutum da ya taɓa tashin kafaɗarsa, wanda ya taɓa samun matsala ya zama sanadiyar gyaruwar al'amarinsa, wanda ya taɓa shiga cikin ƙunci shi kuma ya zama sanadin yayewa ƙuncinsa, wanda ya taɓa shiga tsanani shi kuma ya zama sanadin yayewa tsananinsa. Dalilin wannan shi kuma Allah ya waiwaye shi ya tunkuɗe masa waccan baƙar ƙaddara. To mutane da yawa ba su san wannan ba. Da wannan nake cewa yana da matuƙar muhimmanci idan irin wannan ta taso, duk wanda yake da hali, iya abin da zai iya yi ya tsaya yi wajen taimakar ɗan uwansa musulmi, kai ko wanda ma wanda ba musulmi ba. Allah subhanahu wataala da'iman yana taimakon wanda yake taimakon wani ne. Da haka waɗannan shawarwari na malam sun yi haka suke, kuma mun sha gani yana faruwa da mutane. Wani ya zo ya ce maka, na taɓa tsintar kaina a wata matsala, dan da nan na ga na samu fita bayan na yi abu kaza, na taimaki wani, sai Allah ya kawo mani mafita. Yanda wani zai ce na taɓa taimakon wani da abu kaza, ni ma sai Allah ya buɗa min da abu kaza. Ala ayyi halin, kiran da Malam Abu Khadija yi kira ne mai matuƙar muhimmanci. Manya-manya daga jami'an gwamnati da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da hamshakai waɗanda suka tara biliyoyin kuɗi, wanda wani wasan ya san har ya mutu ba zai iya cinye arzikinsa ba. Abu ne mai kyau aƙalla idan ba za su iya ainihin wato taimakawa kowa da kowa ba, mutum ya duba wanda zai iya taimakawa daidai gwargwado, ko da wanda ya fi kusa da shi ne a cikin waɗannan 'yan kasuwa, ko ta fuskar jini, ko ta fuskar maƙwabtaka, ko ta fuskar sanayya. A rage musu raɗaɗi, ko da a ce an ba da wancan tallafi, to mu mun san tallafi irin wannan ana faɗa sai kaga kuma wani in kazanta da shi sai ga abin da ya samu abin ya yi yawo kafin ya zo hannunsa, abin ya samu gibi matuƙa, ƙarshe abin da ya samu bai taka kara ya karya ba. Wannan kada wani ya ce da'iman ana magana akan a taimaki mutane. Wannan ba shakka shine abin da addinin ya ɗora mu akai. Duk sanda aka ce wane ya taimaki wani, to shi ma wani zai taimaki wani ba. Da taimakekeniya ne za mu haɗu mu zama wata al'umma da take son juna, take ƙarfafa juna, kamar da manzon Allah ya ce mumini ga mumini kamar gini ne, sashen sai na ƙarfafa sashe. Ma'ana taimakekeniya, da zarar aka rasa taimakekeniya tsakanin musulmai, kowa kawai abin da ya sani kawai samu dukiya ya tare, to ana zaune wuta za ta zo ta cinye dukiyar. Ana zaune bala'i kala kala zai faɗa, kai bi babu baka yi ba kuma Allah ya ƙwace. Ana zaune kana cikin jin daɗin wannan kuɗi a ranka baka ci ba, kana tunanin kai mai kuɗi ne, rana ɗaya sai Ubangiji ya ɗauke ranka, ka je kabari inda babu abin da zai cece ka sai abin da kai wa wani na taimako, ko abin da kai na ciyar da wani, ko abin da kai na taimakon addini, ko ɗaukar nauyin da'awa, wannan shi zai amfane ka a lahira. Na sha faɗi cewa mutanen da Allah ya ba su ɗimbin dukiya suka mutu suka bar dukiyar, ko da za su iya taimakon wani da dukiyar ko su taimaki addini da dukiyar, suna abu ɗan kaɗan ne in ka kwatanta da yawan dukiyar. Misali, mutumin da Allah ya bashi biliyan 1 misali, sai zamanto kawai ya ware naira miliyan 5 a cikin biliyan 1. Naira miliyan 5 kaɗai a cikin miliyan 1 ce da ita zai je ya gina masallaci ko da ita zai je ya taimaki wani. In ka duba yawan biliyan 1 sai ga kamar bai komai ba. To ya kuma wanda aje tiriliyan kaza ko biliyan kaza? To da yawa irin waɗannan abin da nake hange nake hasashe game da su, ya suke ji bayan mutuwa? Wallahi da yawan su bayan sun mutu sun san sun tara dukiyar da ba su ci ba, ba su nemi lahirar su da ita ba, kuma ga shi sun je inda suke tsananin buƙatar wannan dukiyar a wajen shine a kabarin su, su yi aikin da'a ba su yi ba, sun yi abu ɗan kaɗan, to suna cikin mummunan nadama. Da za su dawo wataƙila ba za su kwana da naira ɗaya ba, za su rabar ne, domin sun san duk abin da suka ba da can suke tura kuɗin. Da haka duk wanda ya ware dukiyarsa wajen taimakon addinin Allah ko taimakon bayan Allah da yayi musu yunwa, da yayi musu kunci da kare, wanda asara ta faɗa masa, wanda gobara ta ci shi, da wanda wani bala'i da ya faɗa masa, ko wanda bashi ya danne, ka fitar da dukiyarka daidai gwargwado ka taimaka. To duk fa abin da kai kakka zaci cewa shi ka taimaka, kanka ka taimaka. Wannan daidai yake da wanda ya je kai ajiyar kuɗi banki, inda amfanin da mai banki zai samu bai wuce wannan ladan ajiyar da wato zai samu ba. Duk mutumin da ka ɗauka ka taimakawa, kar ka taɓa zaton cewa a haƙiƙa a zahiri ne ka taimaka mai, amma haƙiƙa kanka ka taimakawa, domin ka aika dukiyarka ne zuwa lahirarka. Ka aika domin wannan duniyar muna ganin mutane suna ta mutuwa. Mun san cewa ba wanda ya zo da naira ɗaya wannan duniyar, haka muka zo muka batta, kowa ya riga ya sani. Yanda ake shigowa haka ake fita. To kaga kenan can ɗin inda za a je.
Sakamako ne fa zai biyo ba na da abin da aka yi a nan. To waye zai so a nan duniyar a ce ya mallaki maƙudan kuɗaɗe, je lahira ya tara wannan dukiya bata tsinana masa komai a gaban Allah ba? Can ɗin inda za a tafi, za a je a tarar da duk abin da aka aikata, alkhairi ko sharri. To kaga nadama ta ƙare akan wanda zai ga ya mallaki manyan kuɗaɗe. Ana ta kira zo a gina masallaci, ana ta kira a gina islamiyya, ana ta kira ga wasu gobara ta afka musu a taimaka a tashi kafaɗinsu, ana ta kira ga wani mara lafiya, ana ta kira ga wani mai ƙaramin ƙarfi a taimake shi. Kawai mutum sai ta da kai da dukiya, yana jin daɗi, yana kallon Allah rufa masa asiri. Wallahi ba rufin asiri ba ne, tonon asiri ne ka tara dukiya ga 'yan uwanka musulmi a cikin mawuyancin hali baka musu. Ranar da zaka mutu ko ran da ka mutu zaka gane cewa ka aikata wa kanka babban kuskure, ka jefa kanka a cikin matsala. Kuɗin duniya kaɗai sun ishe ka misali yanda mutumin da ya ajiye sa kuɗi a account ɗinsa, ran da buƙata ta zo zai ɗauka, wanda bai saka ba zai sai dai je da zero, za a ce insufficient. To haka a lahira ma fa al'amarin yake. Duk wanda yake ayyukan alkhairi da dukiyarsa, wallahi yana tura kuɗinsa ne can, bai asara komai ba. Kar wanda ya taɓa cewa in ya ɗauki dukiya wani aikin alheri da ita wai yayi asara. A'a, taru kake wa kanka, sai bayan mutuwa za ka gane abin da ka gina kanka. Matsawaita bayani ne akan wannan, duba da kiran da shi Malam Abu Khadija yayi, yana buƙatar faɗakar da mutane game da irin wannan, ko ba a san iya inda saƙon zai je ba. Da haka ko a danginka ne wani wannan abin ya ritsa da shi, ko ma ba a kasuwar Singa ba ne, wanda yake da wata sana'a, wata musiba ta faɗawa sana'ar, ya dawo yana zama kamar ba shi da komai, ya koma kamar mai zaman banza. Ka yanda zaka ka tashi kafaɗarsa iya bakin ƙoƙarinka, ko ku haɗu ku yi kwamiti a tsakaninku, ƴan uwa ne ko ƴan unguwa ne, maƙwabta ko abokinku ne, ku haɗu ya ku ya ku ku sanya za a ku tashe shi. Ba za ku iya azurta shi ba, amma za ku iya tashin kafaɗarsa ta hanyar rage masa raɗaɗi, ku ɗora shi a hanya ya dawo da sana'arsa. Da wannan ne Allah zai duba lamarinku, kuma da wannan ne kuma al'umma za ta samu aminci, za ta sami ƙaunar juna. Domin duk kashe-kashen da ake yi a wannan duniya ba rasa alaƙa da ƙin taimakon juna da muke. Wannan yana janyo matasa suna ayyukan sace-sace, ƙwacen waya, kowa yana tunanin kawai yaki halal yaki haram, kowa ta kowane hali sai ya samu, domin yana so ya surviving ne, saboda kowa ya koma nafsi nafsi yake. Da zarar an koma rayuwar nafsi nafsi, kowa in ya samu kansa kawai, to mutane za su riƙa kwata da ƙarfi. Amma ta hanyar jin kan juna ne, kowa wanda ka tausaya shi ma ka lasa masa zai ji tausayin wani. Allah Ubangiji ya amfanar da mu, ya samu a cikin masu zuciyar tausayi da jin kai ga bayin Allah subhanahu wataala, kamar da muke roƙonsa subhanahu wataala da ya mana rahama ya ji kanmu, innahu jawadun karim. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.